Malam ya ce muna wa min ta'azimihi sallallahu alaihi wasallam ta'azimu sunnatihi, shafi na 154, tsakiyar shafi ke. Wa min ta'azimihi sallallahu alaihi wasallam ta'azimu sunnatihi wa i'tiqadu wujubi al-amali biha wa annaha fi al-manzilati ath-thaniyati ba'da al-Qur'an al-Karim fi wujubi at-ta'zim wal-amal, لأنها وحي من الله تعالى، كما قال تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. النجم. Malam ya ce yana daga cikin girmama shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ta'zimu sunnati, girmama sunna shi, wa i'tiqadu wujubil amali biha, da kuma ƙudurcewa a zuci ko da ƙudurce wajabcin yin aiki da ita sunnar tashi. Wannan yana daga cikin girmama shi, a girmama sunnar shi. Sannan kuma mutum ya ƙudurce ma zuciyar shi cewa wajibi ne a yi aiki da sunnar Manzon Allah. Ma'ana duk wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne mutum musulmi ya aiki da shi, ya yarda da shi kuma ya aiki da shi. Kalmar as-sunnatu ma'anarta takan sha bamban ta ɓangaren malaman hadisi da kuma ɓangaren malaman fiqh. Kalmar sunna yana cikin abin da ke kama wasu abin nan rashin fahimta. Sai wani ya ce wannan sunna ce ta ma'aikin Allah, sai ga kamar yadda ake faɗin farin sunnonin alwala ne da sunnonin sallah. Can ma'anar da sunna take da a gehen furu'a, sai mutum ya ɗauki haka nan ma in an yi magana sunna sai ya ɗauki cewa ma'ana take. A'a, akwai bambanci. Ya akwai bambanci. Kalmomi na malaman Qur'ani da malaman hadisi da malaman fiqh da malaman tarihi da na kaza da duk waɗannan fannoni da akwai ga addini, kowane fanni malaman shi da yadda ma'anar kaza da kaza da kaza take a wajensu. In an ce as-sunnatu a larabce, abin da ake nufi at-tariqatu, hanya. Ka gani? In aka ce as-sunnatu ɓangaren malaman hadisi, shine shiriya ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Ta ɓangaren tsalki, abin nan kai a tauhidi, aqida, tsalki, ibada, mu'amala da akhlaq. Kaji ma'anar sunna a shari'ance ɓangaren mai malaman hadisi. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kai, ya rasu a kai shi da sahabban shi, na tauhidi da aqida da tsalki da ibada da mu'amala da akhlaq. To da kaji ana magana sunna gefen malaman hadisi, abin nan gefen malaman Qur'ani, gefen malaman tauhidi da aqida shi ake nufi. Amma aka zo gefen malaman fiqh, kowace mazhaba, in aka ce sunna, abu kaza sunna ne, to wannan ake nufi. Mun gane wannan sosai? Don haka da ana magana sunna manzon Allah, oh, kaka ji cewa to ai ba farilla ba ce ba, sunna ce. Shiriya annabi ta yi farilla zama farilla. Ta yi farilla zama farilla. Shiriya annabi ta ɓangaren tauhidi da aqida da tsarkin shi da menene da komai, da wannan wajibi. Dole ka bi wannan. In ka bi nan, to sannan ne aikin ka zai karɓu kuma ka samu sakamako wurin Allah. In an kai hannun riga da kai da ma'aikin Allah, to an samu matsala. Abin da kai ya zama bid'a, ba a karɓa. Balle ma a ba mutum sakamako a kan shi. Allah madaukakin sarki ya tsare. Don shi ne in kuma manta ba, nan mun ji maganar Imam al-Barbahari da ya ce al-Islamu wa sunna was sunnatu hiya al-islam. Musulunci shine shari'ar ma'aikin Allah. Shari'ar ma'aikin Allah ita ce musulunci. Ba a raba su, ka ce musulmi kake, amma wai abin da annabi ya rayu aka ya mutu aka ba kai. A'a, ba cinya ba kafa ba, musulunci kake.
Sannan ka ce kai sunni ne, ahli sunna kake, amma ba ruwanka da tsarin musulunci, abin da ranka kake so shi kake bi, ba ahli sunna kake. Dole haka suke tafiya. Wannan shi ne ma'anar as-sunna ɓangaren malaman hadisi. Malaman fiqh, kowace mazhaba, in aka ce kaza sunna ne, misali ɓangaren alwala, ma'ana da mace ɓangaren tsarki a taƙaice, da kuma ɓangaren sallah da ɓangaren kaza, shine abin da an yi umarni a yi shi, amma umarnin ba mai ƙarfi ba ne, ta yadda in ka yi za ka samu lada, in ba ka yi ba za ka rasa lada kuma ba ka da zunubi. Abin nan ya yi aikin ka yi wanda ka fita mutum sunna ce shi. Shi ne ma'anar sunna a wurin malamin fiqh. Haka in ka zo wajen alwala, ko mu ce ka zo wajen wankan janaba, sai abin da aka ce sunnonin wanka ne sai baka yi ba, ba ka yi farillan wanka ba, wanka ya yi. Amma wanda ya aikata sunnonin wajen wankan, to ya fi ka lada. In ka zo wurin alwala, ka bar sunnonin alwala, alwala ba ta da matsala. In ka yi za ta kawo lada, za ta kawo. Don haka ko sallah ka yi, ka bar wata sunna cikin sunnonin alwala, ba ta sake sallah, sai dai a ce ka sake alwala saboda sallar da ta tafi. Ba tun ga alai za ka. Amma in ka bar farilla, a ba ba don haka ko ka yi sallah ba, ko bayan shekara guda ne ka tuno sallar da sai ka sake ta. Haka yake wurin taimama, ka bar wani sunna daga cikin sunnonin taimama, taimama ta yi. Haka abubuwan suke zuwa. Amma a ɓangaren da kaji an ce ma sunna, ana gefen maganar Qur'ani, tafsiri ake yi, ko karatun hadisai ake yi, ko tauhidi ko aqida, ana nufin shiriya ta ma'aikin Allah, abin da ya rayu a kai, ya rasu a kai, shi da sahabban shi. To shi ne. Don haka musulmi nan zai bi. Allah madauki sarki ya gaya mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amma da sharadi man kana yarjullah kuma wal yawmal akhir. Haka Allah madaukin sarki ce, hakika kuna da kyakkyawan abin koyi ga manzon Allah. Ka gani, kuna da kyakkyawan abin koyi ga shi. Kuma haka ga mana a wasu wurare za mu je, wa in tuti'uhu tahtadu. In kun yi mai da'a, kun bi duk abin da yake akai ne, inji Allah, Allah ce kun shi. Shi ne. Da haka ne suke, za mu cimma wasu ayoyi. Don haka sun kula da wannan. Wannan na cikin abubuwan da mutane su gane ban ce ai kaza sunna ne, kaza sunna annabi ne, sai mutum ya ai ba dole ba ne, ba wajibi ba ne. An ce kaza sunna annabi ne, ya fi farilla da ka sani cikin farillai zama dole. Amma in ka ji ana magana alwala, ana magana kaza, tsarki da sauransu akai, ko wasu al'amuran ibada, tsarki da ibada, an ka ce kaza sunna ne, to an yi umarni, shari'a ta yi umarni a yi, amma umarnin bai da ƙarfin da ya kai farilla ko wajibi, ya wuce mustahabi. Allah ya tada. To shine malam ya ce wa min ta'zimihi sallallahu alaihi wasallam ta'zimu sunnati.